Bismillahirrahmanirrahim. Zainul Abidin, babi na 30. Haka rayuwa ta kasance kullum Gimbiya Rumana ke kula da Zainul da masu hidimarsa. Kina manne da shi, baya cin abinci, komai sai kina tare da shi. Hakan har kika girma kika tsinci kanki ke ce mai kula da shi. Abin da na sani kenan. Da ƙyar Ummati ta haɗiye wani kakkauran miyau wanda ya taran mata, amma inna kuma babu wanda ya taɓa tunanin cewar Gimbiya Rumana ita ce ta yi wa ya Zainul asiri. Babu wanda ya taɓa tunani, don har yanzu bana cin idan zaki haɗiye Ƙur'ani wajen cewar ita ce silar ciwon sa. A yadda a yarda. Babu da wanda zai yarda saboda yadda ta shiga ran mai martaba, yadda take matuwar son Zainul Abidin. Bana ji akwai abin da zai sa su yarda, don haka ki yi shiru da bakinki har Allah ya kawo ƙarshen ta a gidan. Ajiyar zuciya Ummati ta yi cike da zulumi da tunani. Ina ma a ce za a samu rikodin ɗin da ta ɗauka na Gimbiya Rumana, wadda muryarta ce babu wanda zai ƙaryata hakan. Ina ma a ce Allah zai tona asirinta cikin ƙanƙanin lokaci, ta daina cutar mutanen kirki. Tonuwar asirin Gimbiya Rumana shine kawai zai zama cikar burinsu ita da Zainul Abidin na kasancewa ƙarƙashin inuwa ɗaya, wato ma'aurata. To ya za ta yi da Haris? Limshe idanuwanta ta yi, abubuwa da dama suna yi mata yawo a kai. Tamkar wani mahaukaci haka ya faɗa fadar sarki yana tangaɗi cikin tsananin tashin hankali, ga fuskarsa ta canza saboda kuka da ya yi shi kaɗai a ɗaki. Hannunsa riƙe da wayar ya ƙara bolum lokacin da ya ƙarasa gaban sarki. Ya miƙa masa ya faɗi ƙasa ragwam. Gimbiya Rumana ta yi saurin faɗin, "Ɗan Umma, lafiyanka kuwa? Me haka, shaye-shaye ka fara yi?" Dafe kansa yi saboda yadda kansa ke sara masa. Duk Gimbiya Rumana ta yi lokacin da ta ji sautin muryarta tana faɗin, "Ummati, matuƙar biki yi abin da na ce ba, kin aiwatar da umarni na ba, to ki sani zan sa reshi ya juye da mujiya, dan asirin ki zai tono. Kawai kowa zai tsane ki, ko kin yi bayanin cewar ni ke saka kike bawa Zainul magani, ciwon sa na tashi babu wanda zai yarda. Don haka ki gaggauta zuwa ki bashi maganin nan, dan na matsu in ga gawar Zainul Abidin a kwance. Shine cikar burina. Yadda ban haifi namiji ba, babu wani yaro da zai zo ya rayu a cikin wannan masarautar ya kuma gaji mulki muddin ina numfashi." Duk sarki yana saurare yayin da fadar yayi tamkar an ɗauke wuta. Haka rikodin ɗin nan ya riƙa shiga, wannan ya fita wannan juyi kawai mai martaba ke yi yana zufa. Babu makawa ko tantama wannan muryar Gimbiya Rumana ce. Miƙewa tsaye Gimbiya Rumana ke yi, jikinta na da tsananin ɓari tamkar an sa mata mazari. Lallai wannan makircin shiryayye ne. Yanzu na gano inda aka doso, wato an haɗa kai a ƙulla min sharri don a ga ƙarshe. Ko tun Allah ya yarda Ummati da sarkin dawaki ba za ku ci nasara ba. Tana maganar zufa na gudu a fuskarta, bakinta na rawa tamkar mai jin sanyi. Cikin dasasshiyar murya Zainul ya ce, "Babu wanda zai yi miki sharri Umma, wannan murya ki ce Umma. Ashe ba kya sona. Ashe son ƙarya kike min Umma, kashe ni kike sanyi." Ki cikin tsawa Gimbiya Rumana ke faɗin, "Dakata Zainul Abidin, wato an je an baka sha ka sha, an sha an sa maka abinci ka ci, sun mallake ka, an haɗa kai da kai wajen zuwa a ƙulla min sharri ko? Waye ya ce maka zan kashe ka?" Daidai nan Baba Kande ta sawo kai cikin fadar, hannunta ɗauke da kulolin abinci wanda ta yi musaya da aka sa wa Zainul magani a ciki. Dama da niyyar kawo wa sarki take na idan ta musa a ce ta ci ta ci. Shine ta shigo ta tarar da wannan takaddamar. Babu ƙarya a cikin lamarin cewar kina son kashe Zainul Abidin. Ranki ya daɗe. Gimbiya Rumana, dama ko Zainul bai zo fada ba, to ina da niyyar kawo wannan abincin da kika sawa magani kika bawa baiwarki, kika ce ta kai masa ya ci ya mutu. Jiyawa Gimbiya Rumana ta yi sashin da take jiyo wannan muryar, suka ido huɗu da Baba Kande tana ƙarasowa. Wata irin zufa ce kawai take karyo wa Gimbiya Rumana, tamkar ana watsa mata ruwa. Lokaci ɗaya faɗuwar gaba ta ziyarce ta lokacin da ta tuna furcin da boka ya yi mata lokacin da ta je wajen shi. Gargaɗi na ƙarshe shine zan yi miki Gimbiya akan yaron nan. Na faɗa miki ki haƙura, yaron nan yana da tsawancin kwana. Idan ba haka ba, iya tsafi da magunguna da muke baki ke gabza masa sun isa ya ishe ki ishara. Sun isa a ce ya sheƙa lahira, amma sai wahala kawai yake ba tare da ya mutu ba. Yanzu kin je kin yi sake ya warke, to ina mai tabbatar miki tunda ya taka ƙafarsa a doron ƙasa babu wani abu wanda zaki yi masa wanda zai kama sa a halin yanzu. Idan kika ce zaki matsa wa lamarin nan, to tabbas ke ce zaki kwana a ciki dan asirin ki zai tono. Amma tunda kin matsa, ga wannan ki sa mishi abinci, muddin yayi ko da cokali ne to ba zai ƙara saƙon a duniya ba. Idan ko ya ƙara to wahala za.
Zai ta yi daga ƙarshe ya mutu don tsabtataccen magani ne. Rintse idanuwanta ta yi, jiri na neman ɗibanta. Take ta fara ganin kowa bibbiyu a cikin fada, wanda da ba don ta tsaida da ƙafarta a ƙasa ba, babu abin da zai hana ta cin ƙasa. Wata irin ƙwarin gwiwa ta samu don ba za ta bari asirinta ya tonu ba, duk da cewar babu wanda bai saurari muryarta ba, amma za ta iya ƙaryatawa. Zubewa ta yi a ƙasa ya rabta fashe da matsanancin kuka mai ban tausayi. Allah sarki, ni dama na san duk abin da zan yi ana nan ana bina da bita da ƙulli. Duk soyayyar da nake yi maka Zainal Abidin, saboda son da kake wa mace ka watsa wa idanuwanka toka. Kun haɗa baki an je an sa muryata a kwamfuta, an zo za a ƙulla min sharri saboda ni ban haifi ɗa namiji ba, saboda gudun kada ka ce za ka aure ta in tona muku asiri duk iskancin da kake fakewa da ita kana yi da ita. Haba Zainal. Kuka take yi babu ƙaƙƙautawa. Shi ko Zainal a fusace ya miƙe tamkar mayunwacin zaki saboda yadda zuciya ta ciyo sa, yayi inda take gadan-gadan. Dakata Zainal Abidin. Kar ka fara kaji? Na faɗa maka. Mahaifiyarsa ta daka masa uwar tsawa a karo na farko, sannan ta yunƙura daga mazauninta tana taku cike da izza da sarauta ta ƙaraso inda Gimbiya Rumana ke zuba a ƙasa tana fafan kuka. Zagaye ta Gimbiya Bilkisu ta shiga yi, ta kai ta kawo inda gaban Gimbiya Rumana ya shiga dukawa tamkar ana buga mata guduma. Ban yi mamakin jin wannan voice note ɗin ba Rumana, don na san cewa in har Rumanan da na sani ce farkon zuwa na gidan nan, to za ta aikata abin da ya fi haka. Sai kika kwantar da kanki kika yi mana kisan mummuke, kika yi mana zagon ƙasa, kika kwantar da kanki kika nuna min zallar makirci da kitsitsina. Ko da yake duk wanda ya riga ka bacci dama zai riga ka tashi, kuma duk yadda mutum ya girme ka to ya girme ka ko da da second ne, sai ya yi maka wayo. Wallahi tallahi ko kafara ba zan yi ba. Wannan muryar ki ce kuma babu ƙarya a cikinta. Sannan wayan nan na taɓa ganin ta a hannun Ummati ba da daɗewa ba. Wannan asiri ya tonu. Bilkisu, har kina da bakin da zaki ce ni na nemi cutar da ɗanki? Menene hujjarki? Ko da bani da wata cikakkiyar hujja, waɗannan kalaman naki su kaɗai sun isa. Cikin azama Gimbiya Rumana ta miƙe, jikinta har rawa yake yi, tana shirin shararawa Gimbiya Bilkisu mari. Da sauri ta riƙe hannunta. Sai yanzu sarki ya samu damar haɗiyan miyan da ya tsaya masa a maƙogwaronsa. Tun bayan sauraron wannan rikodin ɗin, jinsa yake yi tamkar ba a cikin duniyar da ya saba rayuwa ba. Mamaki da al'ajabi su suka hana sa magana, duk da cewar yana kokonto akan muryar da ya saurara ta bakin nata ne, cewar za a iya sa murya a kwamfuta a canja cikin sauƙi, tunda yanzu an samu wayewa cikin wannan duniyar. Amma waccan baiwar Allah fa tsohuwa dattijuwa wadda ta ɗauki shekaru tare da su tana yi musu hidima, kuma ga abin da ta ce. Idan haka ne zai yi amfani da maganar Baba Kande ya watsar da ta Zainul Abidin, tunda ba hotonta ba ne, babu kuma cikakkiyar hujja. Don haka mai martaba ya yi gyaran murya saboda yadda fada ta kaure da hayaniya. Ba ka iya jin kowa a wajen, kowa ƙoƙari yake ya faɗi albarkacin bakinsa. Don haka ya soma magana cikin murya mai cikar kamala da dattako. Ba na son hayaniya a cikin fada. Duk wanda ya sake magana zan yi wa dogarawa umarni su fitar min da shi, su hukunta shi da bulala 20 ko waye kuwa. Da haka nan da nan fada ta yi tsit, kowa sai kallon kallo yake yi, hatta da bayi waɗanda suke cikin fada zare ido kawai suke yi, kowa ya baza kunnuwa. Sarki ya ci gaba da magana. Wannan lamari da Zainul ya zo da shi na saurara, abu ne mai matuƙar wuyar sha'ani. Domin haka za ta iya faruwa ko akasin haka, tunda ba hoto muka gani ba, murya ce muka saurara, don haka ba mu da ikon saurin yanke hukunci ko yadda da abin da muka ji. Da sauri Gimbiya Rumana ta dubi mai martaba cikin tsananin ƙosawa, ta kaɗa kai kawai ta ɗan ji sanyi cikin ranta. Mai martaba ya ci gaba da magana, don haka shaida ta biyu za mu yi amfani da ita, ita ce wadda waccan kuyanga tsohuwa ta gabatar mana da cewar Rumana tana ƙoƙarin kashe Zainul Abidin ta hanyar sanya wa Zainul guba a abinci. Don haka yanzu za a yi ta ta ƙare, ga fili ga mai doki, wanda ke nasara. Cikin rashin fahimtar abin da sarki ke nufi ya sanya kowa juyawa a tare suna kallo. Banda Gimbiya Rumana wadda ta gama fahimtar abin da yake nufi. Take ta saki fitsari ta cikin alkyabbar da ke jikinta ba tare da kowa ya fahimci hakan ba. Cikinta ya shiga ƙugi da murɗawa, nan da nan ta ji wani irin zawo yana yanko mata. Idan ta yi ƙwaƙƙwaran numfashi ma za ta iya sakinsa a jikinta saboda yadda har da cikinta da 'ya'yan hanjinta ke jujjuyawa lokaci ɗaya. Ga gumi da ke karyo mata ta kowane saƙo na jikinta, tana tsaye tamkar wanda aka dasa a wajen. Kowa kallon yanayinta yake yana kaɗa kai.
Kallo ɗaya za ka yi mata ka hango tsantsar tashin hankali da tsoro cikin ƙwayar idonta. Mai martaba ne ya katse shirin da cewa, Kande. Da sauri ta zube a ƙasa hannunta riƙe da ƙaton faranti mai ɗauke da kuloli. Allah ya taimake ka. Ki ajiye farantin nan, ki ɗauki ƙaramin filet cikin kayan abinci ga su can. Ki zo ki zuzzuba duk wani abincin da ke cikin kulolin nan. Ki ajiye su a tsakar fadan nan. Ina so in tabbatar da gaskiyar Gimbiya Rumana. Matuƙar ta yarda ta ci abincin nan, to tabbas ita mai gaskiya ce, kuma ba tare da wani abu ya same ta ba. Za mu ba ta awa 1 magani. Ƙafafuwanta ne suka shiga kakkarwa tamkar wadda aka watsa wa ruwan ƙanƙara lokacin hunturu. Gimbiya Bilkisu ta sauke wani lallausan murmushi wanda har wushiyarta ta bayyana, ta ƙifta wa Gimbiya Rumana ido. Cikin minti 5 Baba Kande ta zuba burabusko da miyar kayan ci da alayyahu a plate, sai ƙamshi yake yi, ta kuma tako har inda Gimbiya Rumana take, ta durƙusa har ƙasanta ta ijiye haɗe da cewa, gashi ranki ya daɗe, umarnin mai martaba ne. Ta yunƙura ta miƙe ta ƙara komawa sashin da take tsaye, ta tsaya haɗe da sunkuyar da kanta ƙasa. Kusan minti 15 Gimbiya Rumana bata motsa daga inda take ba, sai faɗuwar gaba da take faman yi. Tsawa mai martaba ya daka mata, wanda ya sa ta turkuɗewa ta yi kamar za ta faɗi ƙasa. Sannan ta yunƙura ta miƙe jikinta na rawa, ta ɗauki filet ɗin ta riƙe cokali. Gara ta ci abincin kawai, don idan ma bata ci ba asirinta tonuwa zai yi, ya nuna cewar ita ta aikata. Don ko ta ci shikenan, idan ma mutuwan ne ta zaɓi ta mutu da wannan abin kunya da ta ɗauko wa kanta sakamakon son zuciya. Take ta bi shawarar zuciyarta, ta ɗebi burabusko a cokali ta kai bakinta. Baba Kande mamaki ne ya lallaɓe ta. Hansa'u baiwarta da ke gefe ita ma hantar cikinta a kaɗe take. Ƙir sarki yayi da idonsa a kanta. Yadda take cin abincin jikinta na rawa, da ƙyar ta yi cokali biyu ta soma jin hanjin cikinta tamkar ana kama su, ana kukkulle su, tamkar ana yayyanka su da wuƙa. Ta riƙe cikinta tana wani irin juyi a tsaye tamkar ana wana gwangwani. Faɗuwa gaban Gimbiya Rumana ta yi tana juyi a tsakar kafet ɗin da ke malale a fadar, yayin da zufa ta shiga tsatstsafowa a ko'ina na jikinta. Hatta alkyabbar da ke jikinta sai da ta jiƙe sharkaf tamkar an watsa mata ruwa. Kallonta kowa yake yi tamkar an kunna TV, yayin da wajen yayi tsit. Komai baka ji sai saukar numfashi cikin mintuna da ba su wuce 5 ba. Nan da nan ta fita hayyacinta. Lips ɗinta suka yi kore shar, ƙwayar idonta ma suka canja kala zuwa kalar kore. Daga sarki har Gimbiya Bilkisu sai da suka firgita ganin yadda ta canja kala nan da nan. Shi kansa Zainal Abidin mutuwar tsaye a wajen. Da ƙyar ya iya zura hannunsa cikin aljihun wandonsa ya lalubo namba, ya yi dialing ya kara a kunne. Cikin saƙon aka yi receiving. Daga can ɓangaren wadda ya kira ta karɓo da "Hello lil bro, ya aka yi, meye labari?" Murya a dashe ce, "Anty Zara, idan kina da lokaci gida ki zo gida yanzu, ki taho fada direct." Yadda ya yi maganar ya sa hantar cikin ta kaɗawa, ta zaro ido tamkar yana ganin ta. Kiɗime ta ce, "Bros, wani abu ya faru ne? Me ke faruwa? Ka faɗa min." Bai da ƙarfin da zai ƙara magana, da haka kashe wayar yayi ɗin. Daga can ɓangaren Zara jikinta ya kwashi rawa, ta san babu lafiya ko a yanayin da ta ji muryar ɗan uwan nata. To Allah ya sa ba jikin ba ne, shine abin da ya faɗo mata a rai. Gimbiya Bilkisu ta dubi Zainab, me yasa ka kira ta? Amma gara da na kira ta ai komai a gabanta, don kar wani abu ya biyo baya a ga kamar an cutar musu da mahaifiya. Tun tana shura tude ta daina, ga wani irin tari da take yi da amai ke bulbulowa daga cikin ta kore shar haɗe da jini-jini. Duk wannan mahaluki wanda ke cikin fadar sai da ya girgiza ganin yadda Gimbiya Rumana ta koma cikin ƙanƙanin lokaci. Numfashi ma da ƙyar take saukewa. Kallo ɗaya mai martaba ya mata ya kau da kansa gefe, ya juya abinsa. Da ƙyar ya dubi mutanen da ke wajen ya ce, kowa ya je ya yi sallah ya dawo don lokacin sallar isha ya yi. Babu wanda ya yi musu, daidai da daidai suka shiga zare jikinsu, kowa ya watse a fadar, aka bar Gimbiya Rumana kwance wajen ba ta iya ƙwaƙƙwaran motsi. Shi kuwa Zainal yana fitowa fada, maimakon ya yi masallaci parking space ya shiga ya yi wa motar key da kansa, duk da ba ƙwarewa ya yi a motar ba. Bayan warkewarsa ne aka koya masa, amma cikin ƙwarewa yake murza motar a titi har unguwar Ummati, yana ƙara fakin ƙofar gidan. Ko kashe motar bai yi ba ya nufi cikin gidan da sauri. Kwance take gefen Inna ta yi nisa cikin tunani, kamar daga sama suka ji sallamar mutum. Ko kafin su amsa sun gan shi duk a gabansu. A zabure Inna ta miƙe tana ƙarewa Zainal Abidin kallo, kafin ta sa hannu ta murza idanuwanta ta buɗe. Murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ni ne Inna, ni ne Zainal Abidin."